Mata su kai ziyara a makabarta. Asali la'anallahu za'iratul qubur ko zawaratul qubur, an hana mata zuwa makabarta. Amma idan wata babban musifa ta faru ga mace, sau ɗaya ko sau biyu ta je, babu laifi. Kamar yadda Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta taɓa ziyartar kabarin ɗan uwanta Abdulrahman. Hakanan kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya wuce mata akan kabarin ɗanta tana kuka. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "Ki yi haƙuri, ki dangana." Ta ce, "Kai, innaka lam tusab bi musibati." Ta ce, "Alaika, kai ka san da dare ma." Bata san Annabi bane. Kai ba dora maka musifa irin wannan ba. Sai bayan Annabi alaihi salatu wasalam ya wuce, aka ce, "Kin san da wa kike magana ɗazu? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam." Sai ta bi shi gida, sai ta samu ƙofar gidan ma babu ma mai tsaro. Ta shiga ta ce, "Ya Rasulullah, ai ban gane ka ba." Yace, "As-sabru inda sadamatul ula." Kun ga bai ce kake ƙara zuwa wajen kabarin nan ba. Sannan abu na uku shine, kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur, ala fazuruha fa innaha tuzakkiru al-akhirah. Na hana ku kwata kwata ku je makabarta, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da niyyar ziyara. Sai daga baya ce, ko yanzu ku ziyarce ta domin za ta tuna muku lahira. To abin da yasa mata aka takaita ziyarar su zuwa makabarta, saboda su suna da raunin zuciya, sannan sukan mai da komai biki. Idan misali aka ce an wa hajiya mai haihuwa, abin nan rasuwa, babanta yaro, sai ta gayyaci yan uwanta mata suka je aka yi masa addu'a. Sai Hajiya Ladi ita ma babanta ya rasu gobe. Sai Hajiya mai ranta ce, "Kin garan nan kuwa babana ya rasu, Hajiya Ladi ta zo min mun je makabarta, don haka ni ma bari in je in rama mata zuwa makabartar babana da ta." Sai kuma Hajiya Indo ita ma hakan ya faru gare ta. To daga nan wata za ka iya ganin mata 1000 sun yi makabarta, ka ce na su ce biki za mu na rama wa wacce da ta zo kabarinmu. Da su suna da raunin wannan, gani suke duk abin da aka wa mutum sai ya saka. To daga nan sai ka ga makabartar ta zama gidan biki, ka ga ana kwalliya. Daga nan ma sai a fara yin anko na zuwa kabarin wani.
abincin
Daga nan sai a fara yin bikin zuwa kabarin wancan. Daga nan sai ga an buga invitation ma, ana gayyatar abokan arziki, za a kai ziyara kabarin hajiya wance domin a gaishe da babanta, saboda ita ma za a rama mata bikin da ta yi. Ko haka ba zai faru ba? Zai faru aka buɗe ƙofa. Saboda haka shi yasa aka toshe wa mata ƙofa wannan, saboda ainihin mutane da su masu tausayi, masu son sakayya ga abin da aka yi musu na alheri. To aka buɗe musu ƙofa, kai kanka abin su ya dame ka. Kullum matarka tana ƙofar makabarta, kai magana ce, to ya zan yi biki ne? Yadda suke zuwa gidan biki da gidan suna da gidan kaza, to haka zaka tarar da su wata ran cincirundo a bakin makabarta, sun zo ramawa wata da ta yi musu bikin zuwa gaishe da babanta ita ma. Daga nan sai kaga abin ya koma ya daina ma, an daina ma tuna Allah da lahira da kabar da makabarin, an koma biki da neman suna. Wannan yasa aka dakatar da su. Malam, shin in na zo